Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tashar Daular Littattafan Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa, kashi na ɗaya. Sosai motocin 'yan sandan guda uku na farin kaya ke zuka uban gudu a titi tamkar suna a jerin gasar tsere. Baka jin komai sai jiniya mai tsanani da za ta iya tada hankalin duk wani mai tsoro. Da yawan sauran motocin da ke a kan titin sauka suke gefen hanya domin ba su fili. Duk mai hankalin da ya ga wannan gudun ya san ba na lafiya ba ne ba. Sai dai kowa mamakin sa da tambayarsa shine, me ke faruwa haka? Ba su da mai ba su amsa, kamar yadda ni ma ba ni da amsar. Sai dai mu ci gaba da bin su domin sanin me ke faruwar baki ɗaya. A lokacin da waɗannan motocin ke tsere-tseren gudu mai kama da na kai agaji ko ceton rayuka, a nan headquarters na 'yan sanda jihar a kusan hargitse take a wani yanki na cikinta. Hargitsin nata kuma yana da tabbacin alaƙa da waɗancan motocin. Kusan gaba ɗaya ma'aikatan department ɗin tsaye suke cirko-cirko a ɗakin na'urorin bincike cikin matuƙar taraddadi da ƙaulalin fargabar abin da ke faruwa, yayin da kusan ma'aikata bakwai ke zaune sun dukufa wajen sarrafa computers ɗin cike da ƙwarewa da nuna matuƙar ƙwazo. Baka jin sautin komai sai na keyboards da ajiyar zuciya. Sa mutumin nan yana da matuƙar wayo, bana tunanin za mu iya dakatar da shi daga zukar kuɗaɗen nan fa a wannan karan ma. Ɗaya daga cikin masu sarrafa computers ɗin ya faɗa yana yarce uwar zufar da ke ta fama tsatsafo masa a goshi. Duk da AC da ke aiki a ɗakin, dafa kai kawai yayi wanda yake maganar ya cikin matuƙar dagulewar tunani, sai kuma ya ɗago a fusace yana kallon sa cikin tsawa da desk ɗin gabansa, yana kallon sa da idanunsa da ke jajir na ɓacin rai. Idan har kuka bari ya cimma burinsa a wannan karan kuma, ba zan yafe muku ba. Har sai yaushe ne za mu iya daƙile wannan tsageren ɗan ta'addan yaron da ke ganin a kullum ya fi ƙarfin hukuma? Yanda ya maganar da bugar desk ɗin a tsawace ya saka da yawan su zabura. Wanda ya maganar ya saurin mai da hankalinsa ga kwamfuta ɗin gabansa, jikinsa na bari ya ci gaba da sarrafa ta da sauri da sauri. Shi ma ɗayan da ke gefensa tsawar ta rikita shi matuƙa, da haka ya ƙara ƙaimi wajen sarrafa na'urar gabansa. Ogan nasu ya ci gaba da musibar da ta sake hargitsa sauran har ma suka rasa natsuwarsu wajen sarrafa na'urorin. Duk komai ke da ke wajen ya tsaya. Hakan ya jawo yin tsit ɗin ɗakin lokaci guda. Gaba ɗayansu suka zuba wa kwamfutar ɗin ido a hargitse, don sun san aikin gama ya gama kawai. Kamar yadda ya saba cin nasara a kansu, yau ma ya sake ci. A ɓangaren motoci masu rera gudu bisa titi kuwa, sun isa banki ne inda suka iske mutane da duk ma'aikatan bank ɗin hankalinsu a tashe, musamman ma shugaban bankin ya fi kowa birkicewa, don kuɗin da guy ɗin ya ɗiba ya tatse su ne cikin asusun matar gwamna. Duk da dakatar da shi da aka samu nasarar, ya zuƙi miliyoyin kuɗin da su kansu tsoron bayyana ma duniya suke yi saboda gudun abin da zai je ya dawo kuma. Cikin ƙanƙanin lokaci jami'an nan na hukumar farin kaya da 'yan sanda sun gama zagaye bankin, don ana kyautata zaton wanda ya aikata laifin ko wani nashi yana cikin bankin. Har yanzu ba su yi nisa ba. An garkame ko ina da ko ina, duk wanda ke ciki bai da damar fita sai an bincike sa ciki da bai ɗinsa, musamman ma wayoyin hannu da bags. Al'amarin tamkar rufa ido. Har haka aka gama bincike mutane aka koma kan ma'aikatan banki, babu mai ko alamar aikata laifin. Zuwa yanzu kuma babban ɗaga gwamna ya iso wajen tare da mahaifiyarsa, matar gwamna ɗin, da securities ɗinta. Hakan ne yasa wajen ƙara yin tsamari don ta nuna tsananin ɓacin ranta na ƙarancin tsaro da bankunan ƙasar mu ke fama da shi. Inda kake tunanin ka ajiye kuɗinka ka koma kai barci mai daɗi a gidanka shine kuma ya zama gidauniyar wawasu na salon barayi masu aiki da ilimi. Ta tabbatar musu ba za ta yarda ba, ko dai kuɗinta su dawo cikin asusunta ko kuma ta ɗauki tsatsauran mataki akan bankin da ma'aikatan cikinsa. Wannan shine ya ƙara ɗaga hankalin duk wani ma'aikaci da ke a reshen wannan banki. Abu ya ƙara tsamari don har CP da kansa ya iso wajen tare da mataimakin gwamna da wasu manya-manyan ƙusoshin gwamnatin, dan barna ce da ɗimbin kuɗi wannan ɓarawo ya aikata, wadda a ƙiyasi ba ma ya taɓa aikata wannan kwatankwacin irin ta ba a duk hatsabibancin da ya aikata, don babu hukumar tsaron da babu sunansa a ƙasar yanzu kuma matsayin mai laifi saboda tsagerancinsa. Takaici da bakin cikin halin da ake ciki ne ya saka wani ɗan sanda yi mabaratan da ke zaune a ɗan gefen bankin korar kare, don yadda suka zauna zuru-zuru suna kallon duk wainar da ake toyawa ne yasa takaicin su kama shi. Ya fatattake su tare da ba da umarnin idan sun ki barin wajen a saka masu barkonon tsohuwa mai sa hawaye. Tuni suka fara haɗa kayansu suna barin wajen. Da sauri-sauri wani gurgu da ke a tsohon kekensa wheelchair ya murza ta da ƙyar yana barin wajen. Keken sai wani irin mugun ƙara yake saboda tsabar tsufan da yayi. Cikin layi na uku da ke akan titin da bankin yake ya shiga, sai da ya so saitin wani kango makahon da ke biye da shi a baya yana rairawa 'yar waƙarsa da Laliban hanya da sanda ya ce, "Boss, mun iso point." Wani irin ƙu ya ja birki da keken, ya waiga bayansa ya kalli makahon da ya buɗe idanunsa ras yanzu. Ɗauke kansa ya mai da idanunsa ga ko'ina layin, babu kowa sai jefi-jefin yara da ke wasa. Cak ya miƙe daga saman keke yana jin wani uban tsoki da sa hannu ya yaga da daddaɗar rigar malum-malum ɗin shaddar jikinsa da ta fita hayyacinta saboda tsufa. Ya bincike rawanin da ya aza a kai da hular su ma duk ya jefa saman keken. Ba ƙaramin ɗimbin al'ajabi da mamaki ba ne suka lulluɓe ni saboda ganin lafiyayyen mutum kyakkyawa tsaye akan kafafunsa. A yanayin jiki dai da ka gansa kaga matashi mai tashin ƙuruciya da cikakkiyar lafiya, amma abin mamaki fuskar ta tsaffi ce, hasali ma har da tarin furfura a saman fuskarsa, sajansa da zuwa gemu. Sosai raina ke cike da ɗimbin mamakin haka, don ni dai ban taɓa gani ba tun da nake a ce matashin saurayi da fuskar tsoffi. Idanu sosai na ware domin kare masa kallo, sai dai isowar mata mashinan power bike guda biyar cikin layin ya raba min hankali biyu. Tuni makaho shi ma ya yaye kayan dattin jikinsa ya fito a lafiyayyensa. Cikin girmamawa ɗaya daga cikin wanda suke a musamman mashinan ya faka nasa gabansa, ya sauko tare da sauke jakar bayansa da ke goye, ya ciro takalma masu azabar kyau da sauran kayan ba da kariya daga haɗari na mashin ɗin. Cikin sauri wani ma ya sako a nasa mashin ɗin, ya warware kujera ya ajiye masa, sai ka ce wani sarki. Cikin wani salo na isa da ƙasaita ya kai zaune tamkar wanda ya samu kujerar falonsa. Yanda yake abu cikin izza da isa ya sa ni yin zuru ina kallon su. Wanda yake riƙe da takalmin ya kai tsugunne gabansa, ya fara zare masa takalmin robar da ke kafar tasa irin na masu kiwo ɗin nan, duk dan sun fashe saboda wahala. Takalman ya shiga saka masa, shi kuma ya amshi hular kwanon ya daura a kansa tare da sauran kayan. Miƙe cike da ƙwarewa ƙasaita ya ɗare bisa mashin ɗin. Makaho da wanda ya kawo masa mashin ɗin su ma duk suka haye sauran mashinan da 'yan uwansu suke. Kasancewar nashi mashin ɗin ne a gaba ya sake daidaita shi cikin salon ƙasaitar sai ɗaga hannunsa sama, ƙaramin yatsa sai fara miƙarwa alamar ɗaya, ya ɗaga na kusa da shi biyu, yana ɗaga na ƙarshe alamar uku, suka saki wata irin sautin ƙara da ta gigita kusan mafi yawan jama'ar layin. Tuni mata suka shiga gudun afkawa cikin ɗakuna, masu ƙarfin hali na ɗan leƙowa su ga me ke faruwa. Kasancewar layin da suke yana gab da bankin, tuni saƙonsu ya iso kunnuwan jami'an tsaron da ke zagaye da wajen. Har rigirgen jami'an tsaron ke yi wajen hawa ababen hawansu don sun san wannan sainin ne na tabbatar da shi ɗin na kusa da bankin. Daga ɓangaren su kuwa a wani irin mugun gudu suka harbe mashinan suka fito da daga cikin layin. Hakan ya yi daidai da gabatarwar motocin jami'an tsaron kwanar layin suma. Isowar jami'an tsaron ya saka su danna wani abu a jikin mashinan nasu, tuni hayaki ya gauraye titi baki ɗaya, suka harba mashinan su tamkar walƙiya. Allah ya so a ƙaramin titi suke, da tabbas babu abin da zai hana haddasuwar gagarumin haɗari, saboda yadda gaba ɗaya titin ya lulluɓe da hayaki, mai tahowa baya ganin mai tafiya. Sai dai duk da wannan hayaki, hakan bai hana mota ɗaya cikin motocin jami'an tsaron bin bayan su ba a guje su ma. Kusan mintuna 3 cikakku hayakin ya ɗauka kafin ya ɓaje. Zuwa lokacin tuni mashinan nan sun ɓace ɓat daga yankin ma baki ɗaya tamkar na aljanu. Rai a ɓace sauran jami'an tsaron ke yarfar da hawa hannaye, kowa yana jin takaici da ƙunar rai cikin zuciyarsa. Masu ƙarfin hali ne ke ƙoƙarin tsintar ƙananun takardun da ke yashi a ƙasa, alamar masu power bike ne suka take su tare da hayaƙin. Abin da ke a jiki ya ƙara harzuƙa su, don kamar yadda ya saba barin sunansa idan ya aikata laifi, a wannan karan ma haka ne, sunan nasa ne a jikin takardar tare da zanen fuskarsa ta tsaffi raɗam. A zabura ɗaya daga cikin jami'an ya ce, "Kai, wannan ai yana cikin almajiran da ke a ƙofar bankin nan suna bara." "What?" CP ya faɗa a matuƙar zabure. Manaja da shi ma ɗaya daga cikin takardar ke hannunsa, muryarsa a rigitse ya ce, "Tabbas wannan almajirin sati 2 da suka wuce na fara ganin sa a wajen nan, amma dai wannan ya cika matsiyaci." Zafi da ƙunar zukatansu suke musu ya hana kowa ƙara magana. A kuma daidai lokacin matar gwamna da yaronta suka iso wajen su ma don sun gaji da jiran tsammani a cikin banki. Jin cewar ba su kama shi ba yasa ɗanta ya fara masifa kamkar zai haɗiye harshensa. Haka ma mataimakin gwamna ya tabbatar musu kar su wuce awanni 24 ba su kamo shegen ba. Daga haka kowa ya bar wajen rai ɓace, jami'an tsaron ma kowa ya koma inda ya fito domin ƙulla mai yiwuwa. Jami'an farin kaya har sun kama hanyar barin wajen su ma suka dawo sakamakon kiran wayar oga kwata-kwata na hukumar tasu da ɗaya daga ciki yayi domin sanar masa halin da ake ciki. Shine ya ba su umarnin komawa su duba inda wannan gagarumin ɓarawo ya fito bayan barinsa banki. Sun shigo layin inda suka iske mata da yara cike suna kallon kujera da kayayyakin da gurgun nan da makaho suka cire. Cikin mamaki su ma suke duban kayayyakin tare da ɗanyen Dan yin tambayoyi ga mutanen wajen, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ɗaya daga cikin jami'an ya kai duke yana ɗaga kayan da ke bisa keken guragun. A mamakin su sai ga face mask exactly da wadda ke jikin fuskar guy ɗin nan. Kuma ita ce zane a jikin takardar da ya bar musu a titi. Ko ba su ce ba saboda ba su san da mutane da suke tare a wajen ba, dan ya zama shu'umi kuma suka tattare kayan kaf har sandar makahon suka bar wajen. A lokacin da mashinan power bike ɗin nan ke tseren gudun tserewa, wasu daga cikin ɗaliban babbar jami'ar jihar ke tururuwar fitowa domin neman ababen hawa da za su maida su gidajensu don sun ƙare darasin karatu na wannan rana. Matasan 'yan mata uku da ke ƙoƙarin tsallaka titi cikin matuƙar gajiya da yunwa suka daka uban tsalle domin komawa baya sakamakon gabatarwar waɗannan mashina da ke gudu tamkar su kaɗai ne a titin. Ɗaya a cikinsu ta kai ƙasa sakamakon tuskuɗewar da takalmin ƙafar ta yi. Ƙarar da ta ƙwalla ne maido mafi yawan hankalin mutane da idanun suke akan power bikes ɗin kansu. Ɗaya budurwar ta yi saurin kama wadda ta faɗin tana ambaton su kalmar "Subhanallahi, Hafsat." Ɗayar kuwa a wani irin hartike ta wurga musu wani mu abu da ke hannunta. Cikin sa'a kuwa sai gashi ya manne saman jikkar ɗaya daga cikin masu power bike ɗin nan. Cikin zafin rai da tsiwa ta alamar harba bindiga da yatsunta biyu tana faɗin, "Ku tafi duk iya inda kuke buƙata, a tafin hannuna kuke. Ko 'ya'yan uban waye ku a ƙasar nan za ku sha mamaki, dan sai na yi sanadin da bawa da hawa power bike zai gagare ku insha Allahu." Karɓi wannan furuci na kyakkyawar matashiyar budurwa da shekarunta ba su gaza 18 ba a kunnen ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan nan da suka biyo bayan su. Sai dai dandazon ɗaliban da ya rufe kusan rabin titin ya rage masu ƙaimin gudun da suke yi su ma domin son cin masu. Sassauta gudun nasu ya ba su damar yin jin furucin wannan matashiyar budurwar da tuni ta mai da hankalinta ga 'yar uwarta da ta faɗi, suna ƙoƙarin ɗaga ta tsaye dan da alama ta ji ciwo a ƙafar ta ne. Cikin sauri jami'an nan da ya ji furucin budurwar ya durgo a motar su ya nufi wani mai tasi. Magana suka yi da babu mai jin su. Mai tasi din ne ya mika masa key ɗin motar. Sauran ɗalibai na ƙoƙarin tsaida ma 'yan matan nan NAPEP da ba su shawarar su kai wadda ta faɗin asibiti dan da alama ta ji ciwo babba. Jami'in nan ya zo gaban su ya faka taxi ɗin nan ba tare da yin wani tunani ba, suka taimaka wa 'yar uwarsu ta shiga, su ma suka shiga. Sai da suka fara tafiya ɗaya budurwar ta ce, "Kai, gaskiya ko suwaye akan mashinan nan sun cika tantire, dole ne a dinga cewa 'ya'yan manyan ƙasar nan sai sun sha kayan haukansu suke hawa power bike suna mutane hauka da shi a tituna kamar nasu ne su kaɗai. Yanzu dan Allah, bayan Allah ya taƙaita wahala, ai za a iya rasa rai ta dalilin su ko?" Wani banzan tsaki budurwar nan da ta jefa musu abu ta ja tana cije lip. A tsiwace ta ce, "Ai ko a wannan karan ko duniya suka sha sun sako kansu a tarkon da iyayen nasu da suka saya musu mashinan sai sun yi da na sani insha Allah, don wallahi har gidan ubanninsu sai na yi sanadin da za a bi su daidai a kamo, ko da iyayensu za su ɗauki mataki ne sai sunayensu ya ɓacin da ba za su sake gigin hawa power bike a cikin jama'a ba." Hafsat ta azamar ɗago kanta tana dubanta duk da hawayen da ke sharara a kumatunta na azabar take ji a kafarta. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Muhibbat, dan Allah karki saka mu a wahala da matsabibancin ki. Kwana 4 kenan kacal da gama kashe wata wutar da kika kunno. In dai dan ni ce karki damu, dama Allah ya kaddara sai na ji ciwon nan ko da ba ta sanadin ku ba ne. Ina roƙon ki ki bar su ya Abakar su huta da shegen tsokanan nan taki." Hararar Muhibbat ta zuba ma Hafsat da murguɗa mata baki tana juya idanu. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru saboda isowar su cikin harabar asibitin. Ko kaɗan jami'in nan bai so Muhibbat ta yi shiru ba, amma kasancewar ya san aikinsa sai dai bai nuna hakan ba. Sai ma ƙoƙarin taimaka musu da yi domin ganin an shiga da Hafsat ta ga likita akan lokaci. Da taimakon jami'in aka duba kafar Hafsat da ta samu tsagewar ƙashi. Zahida sai godiya take masa saboda ƙoƙarin da yake ta musu, don sun so su kira gida ya hana su. Hanawar tasa kuma ta ba ma Muhibbat haushi, dan a ganin ta ya cika shishigin tsiya ne kawai, musamman da ya kasance duk wani motsinta sai ta ritsa idanunsa a kanta. Tun tana hararsa a ƙasan ido da masa ƙunƙuni har ta kai ta fito fili tana dalla masa harara. Ganin dai ba daina kallon nata zai yi ba, a tsiwace ta ce, "Wai malam, kallon fa, dan Allah kar ka cinye ni a tsaye mana." Sosai yadda ta magana ya bashi dariya dan tsaf ya gama fahimtar ita din matsiwaciya ce ta gaske. Sannan babu tsoro sam a cikin idanunta ko na sisin kwabo. Komai bai ce mata ba sai ma ɗauke kansa da yayi kawai gefe tamkar bai ji ta ba. Ta ja dogon tsaki tana murguɗa baki da miƙewa ta bar wajen. Can gefe ta koma tana ƙoƙarin sarrafa wayarta cike da ƙwarewa. Cikin ƙanƙanin lokaci kiran da ta yi shiga, sai da aka ɗaga sannan ta kai kunne tana faɗin, "Assalamu alaikum yaya." Amsa mata aka yi daga can kafin ma ya gama rufe baki cikin shagwaba ta ci gaba da magana. "Ya Usman, muna asibiti ne." A tsananin tsorace muryarsa ta bayyana. "Hospital auta, waye bai da lafiya?" "Oh yaya, calm down, Hafsat ce ta ji ciwo a kafa amma da sauƙi. Dan yanzu haka ma an gama mata gyaran, sun ce tsagewan kashi ne." Ya Allah, Auta, wai sai yaushe ne za ku yi hankali ku kam? Yanzu haka a wajen shegen rawan kan nan naku hakan ta faru. Na rantse yaya, ba fa da gangan ba ne ba. Wasu marasa kirki ne suka kusan tsare ture mu a power bike. What? Power bike fa? Ku me ya kai ku kan titin da masu power bike ke bi? Yanda ya maganar a tsawace ne ya sa ta zabura. Duk cikin yayin nata ya fi kowa sauƙin hali bayan ya Abakar, sai dai kuma idan ya rikice ta fi tsoronsa fiye da kowa a cikinsu. Cikin katse mata tunani ya ce, zan turo muku Ammar yanzu nan, dan ni na je Katsina ne. Yana gama faɗan haka ya yanke wayar. Ka sake Muhibbat ta yi tana kallon wayar yayin da gefen zuciya take ayyana mata neman mafita. A fili ta ce, tab, ya Ammar, wallahi ba zan bari ya same mu a asibitin nan ba. Wannan dan matsalar. Da sauri ta bar wajen zuwa inda jami'in nan mai amsa sunan direban taxi yake da Zahida. Zahida, tunda sun ce za su iya sallamar mu, gara mu wuce gida kawai, dan na haɗa gurmi wallahi. Zahida da ke mata kallon mamaki ta ce, gurmi kuma na mito? Daga kiran ya Usman fa na faɗa masa, shine wai zai turo mana ya Ammar, shi yana Katsina, ni kuma wallahi bana son ya Ammar ya zo asibitin nan ya same mu, saboda ya fi gidan haya matsala, ke ma kin sani. Kafin Zahida da ke dariya ta ce wani abu, jami'in nan yayi saurin cewa, ai sun ma sallame mu dama, ina ga ku shiga ku fito da ita kawai mana. Hararsa Muhibba ce tana ɗaure fuska, ikon Allah sai kallo. Wani kan bawan Allah ta aka ka kula da mu ne ko kuwa taxi ɗinka muka hau ka kawo mu inda muke buƙata, to sai me kuma ya rage? Murmushi ya idanunsa a kanta, sai ku bani kuɗi na ya rage kanwata. Ya salam, dan Allah ka yi haƙuri bawan Allah, wallahi gaba ɗaya mun shafa'a ne, Zahida ta faɗa tana laliban bag ɗinta. Kar ki damu ƴan mata, babu damuwa, na san kuna a rikice ne kawai, amma ƙaunar taki ya kamata ta rage tsi. Zahida da ke miƙa masa 500 ta yi dariya, kaga fita batunta, ga kuɗin ka, mun gode sosai. Ai kaki damu, riƙe kawai, sai na kai ku inda za ku yanzu sai na amsa. Malam, gara dai ka amshi kuɗin ka kai gaba, dan ba za mu sake shiga motar ka ba, dan sarkin shiga shara ba shanu. Malam, gara dai ka ta amshi kuɗin ka kai gaba, dan ba za mu sake shiga motar ka ba, dan sarkin shiga shara ba shanu. Muhibba ta faɗa tana hararsa. Saurin toshe bakinta Zahida ta ita ma tana hararta. Wani duka Muhibbat, ko dai wanda ta miki wankan jego bata gasa bakin nan ba ne ba da baya barin kowa. Ina laifin bawan Allah nan, ki ga ƙoƙarin da ya mana akan Hafsat. Hibba ta buge hannun Zahida da haushi. To dan kuma ya taimake mu sai ishe mu da shishigen jaraba. Allah ni bana son shishigi da kwala kai a faranti irin na wasu mazan, haba. Tana gama faɗa ta shige wata ɗakin da Hafsat take, duk abin da abinta suka yi da kallo. Kafin Zahida ta matso kallonta ga jami'in, ayya dan Allah kai haƙuri. Ita haka take san ba a gane kanta, tamkar mai aljanu. Karamar dariya yana so tsakiyar kansa da kiɗin taxi din. Yace, kin ga karki damu, ni salon nata ba burge ni yake yi, irin waɗannan san ba a cutar su a duk inda suka shiga. Je kawai ki fito da su na kai ku kafin a sake kira na dan shishigi. A yanda ya kare magana cikin langabe kallar tausayi yasa Zahida kirkacewa da dariya tana shiga ɗakin domin su fito da Hafsat. Da ƙyar Muhibba ta amince jami'an nan mai taxi ya ɗauke su zai mai da su gida. Don ko sai kumbura kumbura take yi a motar, tana ƙananun kukuni alamar bata so hakan ba. Shi dai yakan yi murmushi lokaci lokaci idan ya ɗago ya dube ta ta miro, ya ga yadda take cika tana batsewa, sai harara take yi. Kamar yadda aka saba, yau din ma tuni midiya ta ɗauka, gidajen rediyo da na talabishin har ma da yanar gizo, mutane sai tofar albarkacin bakin suke yi dan lamarin wannan gagarumin barawo ya daina ba mutane tsoro, sai al'ajabi da mamaki. Kullum ji suke jami'an tsaro na farautarsa, maimakon ya tsorata ya buya, sai ƙara ma gawurta yake al'amuransa. Gashi babban abin da zai baka mamaki, manya-manyan kusoshin ƙasar masu lasisin iya ɗaukar mataki yake bi yana yashewa da saka rayuwarsu cikin tarkuna. Dan da wahala ya kafa maka ƙahon zuƙa da ƙarshe baka koma ƙarƙashin binciken hukumar EFCC ba, ko ka ƙare rayuwarka da ciwon paralysis saboda barazanarsa idan yayi dirar mikiya akan ƙaddarorinka da kuɗaɗenka. Yanzu dai yanda ya kashe asusun matar gwamna ba wai ya barta ba ne kenan. Duk da neman da ake masa ruwa a jale, cikin kwanaki kankani zai sake silalowa ya dankara mata wani harbin mai zafi har sai ya kai rayuwarta ƙasa kwance zai barta. Duk wanda yanda 'yan jarida suka so jin ta bakin jami'an tsaro da gidan gwamnati akan wannan al'amari, abin ya gagara. Sun haƙura dole suna ba da labarin iya abin da idanunsu suka gani da ɓarnar da wannan mutumin ya tafka a baya kafin wannan ɗin. Yayin da a gefe kuma jama'ar gari suke ta tofa nasu, wasu na jin daɗin abin da yake yi din don kawai don ba wai a satar kuɗin manyan ƙasar kawai ya tsaya ba, har 'yan fashi da suka addabi mutane da 'yan ta'adda yakan kama waɗanda har yanzu babu wanda zai iya cewa ga inda yake kai ya ɓoye, duk da kuwa shi ma ɗin mai laifi ne a bayyane. Wasu ko na jibansa da Allah waje saboda suna ganin ba shi da maraba da 'yan ta'addar da yake kamawa ai.
Yayin da 'yan kanzagi ke zama rubuta shaci faɗi su yada a kafafen yanar gizo game da shi ɗin da ayyukansa. Suna baro cikin asibitin, Muhibba ta kashe wayarta don ma kar ya Amar ya same ta. Tun a farkon shigowa anguwar ta ce a sauke su, amma sai Zahida ta ce san basu yarda ba a kai su har ƙofar gida. Za ta fara masifa, Hafsat ta ce ki yi haƙuri ya kai mu, saboda ba zan yi takafar nan ba Hibba. Shiru ta yi, bata sake tankawa ba har suka iso ƙofar gidan su Hafsat. Da ya kasance a farko sai na su Zahida, Muhibba ce ƙarshe, saboda ciwon da ke tare da Hafsat ɗin ya saka su cewa a tsaya ƙofar gidan su Zahida. Ta ba ma mai taxi kuɗinsa tana godiya, amma sai ki amsa. Mamaki ƙarar a fuskar Zahida da Hafsat. Sun buɗe baki za su magana, ya musu alamar su yi shiru. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.